Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tare da Alkur'ani, shirin da yake zuwa muku daga Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, sunana Mustapha, zan gabatar da shi wannan shiri, kuma muna tare da Sheikh Anas Abdallah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikinsa. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake kasancewa tare da To, madalla.
To, muna gaisuwa sosai. Da fatan kuna da lafiya.
Alhamdulillah.
To, masha.
To, kamar yadda aka saba a masu kallon mu, shi wannan shiri shiri ne da yake zuwa muku a daga tashar Alwilaya TV Hausa a cikin jerin shirye-shiryen da take gabatar muku a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma shiri ne da yake mana bayani wato akan tafsiri na Suratul Insan, inda Sheikh Anas Abdallah yake mana bayani a cikinsa insha Allah. Akramakallahu, kamar yadda zaman da ya gabata kuna mana bayani wato akan abin da ya shafi shi nutfa. To, muka karkare shi wannan shirin din, menene nutfa? Insha Allah za mu so mu dora.
To.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
To, Malam Mustapha, muna godiya da wannan kira da kuma ƙara ba da dama akan wannan tattaunawa akan wannan tafsiri na Suratul Insan, wanda haƙiƙa farko da'iman muna yi wa kanmu ne tunatarwa a marhala ta farko, sannan kuma a marhala ta biyu ya zamanto cewa masu kallo da kuma sauraron wannan shiri.
Na'am, akramakallah.
Abin da ya gabata, mun yi magana akan abin da yake wato ainihin nutfa. Mun fara magana akai menene nutfa. Muka ce su a da malamai me suke fassara wannan aya shine min nutfatin amshajin, ko?
Na'am.
Mun halicci ɗan adam daga nutfa wadda take cakudaddiya. Wato suna nufin sai su ce da ruwan namiji da ruwan mace
Na'am, aka haɗa.
Aka haɗa. To, shi kuma ilimin zamani, domin ƙarfafa wannan ma'ana ɗin, sai ya ce da ƙwaya halittar da take cikin ruwan namiji da kuma ƙwan halitta wanda yake cikin mace.
Na'am. Sai suka haɗu.
Yawwa. To, wannan amshajin ɗin shine muke so mu tabbatar, wanda in mun zo ma'ana amshaji za mu ji menene wannan, inda ita wannan a ilimin zamani ya ƙara fito da martaba. Dama magana Allah Subhanahu Wataala mai martaba ce, mai ƙima, ba ta buƙatar ta'ayidin wani. Illa iyaka mu 'yan adam mu ne muke buƙatar ta'ayidi, sai ya zamanto mun ƙara yaƙini da kuma imani da abin da Allah Subhanahu Wataala ya saukar na hasken shi ga haske ɗan haske, Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To, a nan in muka duba, muka ɗan yi waiwaye zuwa ga Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa ya ambaci nutfa ɗin nan kusan sau 14, iya dai abin da muka iya zuwa mu je gare shi kenan. Sau 12 a cikin Alƙur'ani mai girma. Farko a Suratul Nahl yana magana cewa khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. A Suratul Kahfi yana cewa akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula.
thumma sawwaka Na'am, haka.
Kaga a nan ma wata ma'anar ta ƙara fitowa, min turabin, kaga Annabi Adam, thumma min nutfatin, kaga shi kuma wannan dai mutum dai da yake rayuwa, banda Annabi Adam alaihi salam, kuma banda wasu waɗanda aka togace kamar Annabi Isa alaihi salam.
Mutum ɗin da muke magana. Na'am, thumma sawwaka rajulan.
Thumma sawwaka rajula.
Sosai.
Ka gani?
Ƙwarai.
Sannan a Suratul Hajj Shi ma ya zo cewa inna khalaqnakum, ko ya nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin.
Min turabin. Thumma min alaqatin. Kaga nan ya biyo matakai matakai ma.
Ya biyo wasu matakai ɗin, ka gani?
Sosai.
Sannan nan kuma ya ce a Suratul Mu'minuna, ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin Makin.
Eh, sosai. Fi qararin makin. Eh. Sai sannan thumma khalaqana nutfata alaqatan.
Yawwa, ya gashi nan da Eh, a magana ta gaba shi guri na biyar shine da ita wannan sura din wadda ka ambata yanzu aya cikinta, thumma khalaqna nutfata alaqatan. Ka gani, nutfa, ja'alnahu nutfatan. Kaga anan ja'alnahu ɗin nan zai iya yiwuwa ya ɗau waccan ma'anar ta farko na halitta wanda za mu iya jingina wa Allah Subhanahu wata'ala shi kadai, wadda muka ce ta keɓanta da shi. Ja'alnahu a nan babu shi aka sanya shi, ita nutfa din. Amma shi kuma ɗan adam sai aka halicce shi daga nutfa. Sai ya zama halittar nutfa ya ɗau ma'anar farko wanda yake ɓanta ga Allah Subhanahu wata'ala. Ma'ana ta biyu kuma sai ya zamanto shi ne wannan khalaqnan nutfata alaqatan.
Na'am.
Yawwa. To sannan in muka sake tafiya Suratu Fatir, za mu ga Allah Subhanahu wata'ala ya kawo wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin. Sannan a Suratu Yasin, awalam yara al-insanu
Awalam yara al-insana anna khalaqnahu
min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Sai kuma Suratu Ghafir, huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin.
Thumma min nutfatin.
Kaga nan ma ta zo. Sai Najm, annajmi idha hawa kenan. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin Idha tumna.
iza tumna.
Sai guri na 10 wanda surar Qiyama, shi kuma yake cewa alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Ko?
Haka.
Kaga anan ma ma'anar da muka faɗa cewa ilimin zamani ya ce a ƙwayar halitta, ko? Wanda abubuwa ne wanda suke da rai suke motsi a cikin ruwan namiji. Kaga nan Allah Subhanahu wata'ala sarahatan ya faɗa cewa alam yaku nutfatan min maniyyin, Wato shi bai kasance nutfa ba shi ɗan adam.
yumna.
Nutfa daga ina? Daga cikin ruwan namiji.
Ruwan namiji. Na'am.
Wato shi ruwan shi ne yake ɗauke da nutfa ɗin. Ba shi ruwan ne nutfa ɗin ba. A shi ne yake ɗauke da nutfa. Ka gani? Sannan sai Abasa, Suratu Abasa. Min nutfatin khalaqahu faqaddara.
Faqaddara.
Ka gani? To ala ayi hal dai waɗannan su ne iya guraren da muka iya mu nemo su cikin Qur'ani, wala Allah fiye da haka ko kuma akwai ƙari, Allahu a'lamu.
Haka ne, akramakallah.
Sai kuma masu Sai ku gwanaye masu harjin.
Akramakallah. Wane mutum, akramakallah. Ai tunda kuka kawo, ai haka suke, akramakallah.
Gwani. A kai malam, ina wane mutum, wane mutum malamin sa ba. Ai ka san shi ilimi kamar yadda suke cewa kogi ne. Kuma in wani ya ɗan kaɗan ɗiba dai ba zai ragu ba, yana nan.
Ba zai ragu ba, yana nan ƙwarai ko. Wani a cikin abin da ka ɗiba shi kuma zai zo ya fitar da wasu abubuwa.
Yawa, shi yasa da'iman duk natijar da ka je gare ta, to kai dai ka tafi akan cewa iya abin da ka gani kenan.
Gaskiya ne ƙwarai ko.
Yawa, idan wala Allah kila akwai ƙwaya ɗaya yana nan, ƙwaya biyu, ƙwaya 10 ka manta da su ko kuma baka gani ba.
Sosai, sosai. Sosai ƙwarai.
To wannan kenan. Ɗan adam da aka ce Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya halicce shi daga wato nutfa. To idan muka zo muka duba kamar yadda muka ce za mu magana cewa ilimin hadisi ya yi magana kuma ya bayyana wannan haƙiƙa ɗin. Cewa kaga shi ilimi na zamani ya je zuwa ga cewa nutfa wata halitta ce ya ƙarama sosai wanda yake a cikin ruwan namiji. Saboda tsananin wato ainihin ƙanƙantar wannan abun ba zai iya yiwuwa a gan shi da ido ba. Na ido mujarrad ido, ba tare da ido mai ɗauke da gilashi ko na ko yawa.
Da wani sinadari ba, gilas ko wani abu.
Duk wannan abubuwan da ake likitoci suke amfani da shi a mukhtabarat, lab lab da ake wannan, to a nan ne za a iya ganin Waɗannan ƙwayoyin halittu in an ƙara musu girma, za a gan shi yana motsi.
Ƙwayoyin halitta ɗin.
Shi yasa za ka ga a zamanance ana siffanta ita nutfa ɗin da wannan ƙwaya halittar da take tafiya tana da ɗan abin nan a baya.
Na'am.
Me za mu kira shi ban sani ba saboda yanayin Hausa, ko jela za mu ce, ko a bayan shi yana tafiya yana karkaɗawa.
Haka ne.
Wannan kan to shine wannan nutfa ɗin.
Allahu akbar. Za a ga masu sawwara abin kamar a bidiyo haka, za a ga suna wani lokacin ana saka shi yana tafiya kamar da gudu, yana haka kamar tsutsa tsutsa kamar wani abu dai.
Yawwa, yana yawa, yana karkaɗawa. Yawa, kamar tsutsa. To wannan bayan nata da yake karkaɗawa, to shi ka san abin da suke magana, ban sani ba ma'abuta ilimin, mu dai muna karanta ne, kada mu je mu karanta abu ba daidai ba wala Allah kila, cewa in ya zo shiga shi wannan abin nan ɗin fita yake.
Sosai. Haka ne.
Wannan ƙarshen wannan jele-jele, yawwa, kan wannan shine wanda yake shiga cikin wannan ƙwai ɗin, sai ya zamanto cewa ya shige shi kenan.
Shi ƙarshen jele-jelen. Na'am.
To kaga a nan wannan amshajin ɗin wanda ba mu zo kanta ba yanzu, amma nutfa ɗin to ita ce wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
A gani? Wanda ba a ganin shi wannan sai dai in an wannan, saboda ya ga masala shi da ake ana zanawa yanzu, ai ganin shi ɗin da aka ne bayan girmamawa da ake yi shine aka ga waɗannan ƙwayan halitta ɗin wanda su ne ainihin asalin wato nutfa ɗin.
Haka ne. Gaskiya ne sosai.
To wasu daga cikin malamai, wato ma'abuta fannin sanin halittar ɗan adam kenan, suna magana akan cewa saboda tsananin ƙanƙanta ta ita wannan nutfa ɗin, ƙwayar halitta, to inda za a tattara dukkanin wato nutfofi da aka halicci ɗan adam gabaki ɗaya wanda yake rayuwa a wannan duniya,
Na'am.
to za a ga ba za ta iya cika wato ainihin wannan ɗin kan yatsa na mutum ba.
Na'am.
Malam Mustapha.
Ikon Allah, na'am.
Wasu daga cikin malamai sun yi wannan bayanin saboda ƙanƙantar wannan dukkanin halittar duniyan nan gaba ɗan adam, to inda za a tara su ba su wuce ɗan Malam Mustapha ka riƙe su a yatsanka ba.
Allahu akbar.
Saboda tsananin wato ainihin Kaga ai abin da aka ce ba a iya ganin shi da ido saboda ƙanƙantar shi sai an girmama, ai kaga cewa yawa.
Ƙanƙantar su. Sosai ƙwarai kuwa. Sosai. Abin ƙanƙantarsa ta kai ƙanƙanta.
Ƙanƙantar ta kai ƙanƙanta.
Ƙwarai.
To ala ayyi hal wannan dai shine wasu daga cikin ra'ayin wato su ma'abuta fanni ɗin kenan.
Na'am.
Lokacin da wato ainihin ala ayyi hal wani babin ne wanda bai kamata mu shige shi ba na yanayin shi ma fanni ne wanda yake takassusi da yawa.
Na'am. Haka ne.
Ala ayyi hal adadin misali miliyan nawa wannan nutfa ɗin take a cikin ruwan namiji a fita guda ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan sun faɗi magana cewa 26, miliyan 26.
Na'am. Na bawa masu takassus wannan sosai.
To wannan mun bawa ma'abuta wannan fanni da insha Allah.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Yawa. To ala ayyi hal wannan shine ma'anar ita nutfa. To me yasa Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Mustapha, yake tunatar da ɗan adam cewa ya halicce shi ne daga nutfa? Akwai dalilai.
Gaskiya ne.
Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sawwara mana cewa menene girman halitta. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala hikimarsa da kuma iyawarsa ya iya ya halicci wannan ɗan adam ɗin da wannan abin da ake ce masa nutfa.
Haka ne.
Ko? Wanda daga jikinta, daga ita ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci jikin shi mutum, ya halicci jikin mutum, ya halicci abubuwa da suke aiki wajen in ya ci abinci su gyara shi, su tace shi, su fitar da na fitarwa, su riƙe na riƙewa, su kaza mutum, jikin mutum, lafiyar shi kaza da sauransu.
Haka.
Malam, wannan da zagayawar jini a jikin ɗan adam, ko da system ɗin shaƙa da fitar da iska, hannu, ƙafafuwa, idanu, kunnuwa, Malam Mustapha, kai da dai da yatsu, da wannan dukkanin waɗannan Ajaib ɗin, wato ainihin abubuwa na mamaki da halittar ɗan adam take ɗauke da shi, gabaki ɗayan shi Allah ya halicce shi ne da nutfa wannan.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Gabaki ɗaya.
Wannan ikon Allah ne kawai zai yi haka.
Allah subhanahu wata'ala shi kadai shine, hatta Malam Mustapha, wanda suke ƙoƙarin su yi inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala, to amma idan suka je wata gaba, to suna sake tunani.
Gaskiya ne sosai.
Cewa zai yiwu a ce ba Allah kuwa?
Kwarai kuwa sosai.
Zai yiwu a ce
Musamman shi zai tuna shi ya aka yi aka samar da shi. Ya aka yi misali shi ya zama
Ya aka yi, ya wannan kaunin asalan shi ɗan adam ma duk wannan abun nashi na mamaki da yake ɗauke da shi, da wani gurin da Allah subhanahu wataala ya gama lissafowa cewa kaza da kaza an halicci, daga ƙarshe ya ce cikin mumin ko muminuna kai, ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
ahsanul khaliqin.
A gani, to su kansu za su tafi su tafi din, amma wani lokacin dole sai mutum ya zauna ya sake sabon tunani.
Sosai.
La aƙalla kokwanto zai shige shi.
Kwarai kuwa sosai.
Akwai wanda za ga daga farko kawai shi ya yadda kawai ba Allah, waliyazu billah. Amma daga baya ba wai ayar Qur'ani zai karanta ba, Malam Mustapha, a'a, abubuwa na yau da gobe zai gani, ya ga kai, zai yi wannan abun a ce babu wanda ya yi shi kuwa?
Gaskiya dai kam.
Ya zai Kamar yadda ake cewa wasu sun je supermarket, sun yi, ya je ya yi sayayya, ya ɗebo kai kaya, ya dora a kan kura, yana so ya fito, sai ya ƙi tafiya wajen wajen da za a biya kuɗi, ya je kawai zai wuce.
Ina, ina. Wajen da za a biya
Aka ce "Ha, ya za a yi ya zo ya ɗebi kaya ya fita ba zai je biya?"
Kawai ya fito sai.
Ya ce ai da yake babu mai ita ne shi yasa zai wuce.
To kaji.
Ya ga saboda ya ga babu mai ita. Aka ce masu tsaron suka ce mai duk wannan abin a zo a yi gini, a zo a ɗauko abubuwa a sassa, ga ma'aikata, ga kaya, ga waye, ka ce duk babu.
A zuzzuba, a zuzzuba, ga ma'aikata suna zaune kuma suna
Ya ce eh da ai ba kana mamaki ne, abinda duka duniyan ma gabaki ɗaya babu wanda ya yi ta. To kuma dan wannan kai kasuwan na ce babu mai ita kuma ka abin nan. To shine irin kaman salo ne na isar da saƙo. Wani lokacin ɗan adam akwai abin a ran shi, amma sai an motsa masa shi ta wasu hanyoyi. In za ka zo ka karanta aya, ko da ma wala Allah gila yankin da masiha suke rayuwa ne gila a ce ka ɗauko Su misali ina so ne in ce in ko a yankin da masihawa, wato muna nufin Kiristoci kenan, suke rayuwa, wala Allah kila in mutum ya sauka daga kan addinin, ai kaga a ka'ida da ya imani da addinin, ai kaga a cikin Injila akwai maganar halitta da Allah subhanahu wataala.
Masu irin wannan ra'ayin misali. Kiristoci, sosai. Ƙwarai kuwa.
To in ka ɗauko ma ka gaya masa Injila ko ka gaya masa Attaura ko gaya masa Qur'ani, duk ba zai amfani ba, saboda ya riga ya yanke cewa duk ba daidai bane ba. Amma wani lokacin in ka motsa shi daga ciki, daga cikin kwakwalwar shi, daga cikin ruhin shi, to kuma za ka ga ya zo ya fara sabon tunani cewa eh fa wallahi haka ne, ya za a ce wannan, ya sunanta wannan Supermarket, a ce da wannan tsarin nata da kayan da aka zuba mata da komi da komi, a ce babu mai ita.
Ƙwarai kuwa. Supermarket. A ce ba mai ita. To waye zo ma ya zuba ɗin tukun?
To wannan ma na ƙi yadda cewa babu mai ita, to ina ga kuma duka duniyan nan da dukkanin abin da take ɗauke da shi, wanda ɗan adam wani juzu'i ne na ɗan ƙanƙane a cikin wannan duniya da abubuwanta na al'ajabi.
Sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
To wannan, saboda haka kaga idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci halittar ɗan adam daga nutfa don ya nuna masa ainihin cewa girman da kuma abubuwa na al'ajabi na halitta na Allah subhanahu wata'ala. Daga wannan ɗan abu ɗan ƙanƙane zai halicci irin wannan halitta wadda take ɗauke da waɗannan abubuwa da wannan imkanat. Abu na biyu, wanda insha Allah za mu zo shi ma mu yi bayani na batun tunawa ɗan adam me asalin shi.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Sosai.
To wannan insha Allah, Malam Mustapha, na ga ana ɗaga maka hannu, in mun dawo sai mu ci gaba.
To insha Allah muna godiya, masha Allah muna godiya. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku. Inda muka zo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, Malam ya mana bayani wato dangane da abin da ya shafi shi kansa wato halittar mutum ko kuma yanayin nutfa. Insha Allah za mu sake komawa wajen malam. Na'am.
To insha Allah, Malam Mustapha, Kafin mu je hutu, mun fara magana akan cewa abu na farko, me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tuna wa ɗan adam cewa khalaqnahu min nutfatin ko inna khalaqnal insana min nutfatin?
Na'am, akramakallah. Min Nutfatin.
Shine na farko mun faɗi cewa dan Allah ya tuna wa ɗan adam girma da kuma abubuwa na al'ajabi na halitta.
Na'am, ma'ana asalin sa fa ga yadda ya faru.
Ga ɗan ƙaramin abu ne, amma ga yadda Allah ya mai da shi mutum mai ɗauke da waɗannan dukkanin waɗannan muwasafat da kamanni na ido da gani da hanci da baki, kuma kowanne da amfanin shi dangane da halittar ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
To abu na biyu muka ce shine tuna wa ɗan adam asalin shi. Malam Mustapha, ɗan adam da'iman in ya tuno cewa shi fa ga asalin shi fa, to bai kamata kuma Ya manta ba, kuma ya ringa ɗagawa da kuma wato ainihin girman kai da jiji da kai, kamar an halicci wato ainihin mutum ne daga haske, ko kuma wani ma kai ka ce shi kamar mala'ika ne yake jin kanshi, ko kuma ma wani ma yana jin kanshi kamar ma shi ne Allah Ta'ala.
ya manta ba. Yana tafiya akan doron ƙasa kamar shi kaɗai Allah ya halitta.
Yawwa, yana yana takama, yawa, yana jiji da kai da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
To kaga anan bai kamata dan adam inda yana tuna asalin shi cewa ga asalin ka fa ba wani abu bane ba.
Kai fa da wani abu mai kama da ƙazanta aka samar aka samar da kai, ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza.
Ka gani? Ka gani, mutum daga irin waɗannan abubuwan to bai kamata kuma ya ringa ɗagawa da sauransu ba. Wani abu ne wanda ɗan adam idan ya same shi to yana ƙoƙarin cewa ya ga ya tsaftace jikin shi daga shi. To ga wannan shine asalin mutum.
Gaskiya ne.
Al-Imam Ali, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, ya faɗi wannan ma'ana ɗin, yake cewa ajibtu lil mutakabbir alladhi kana bil amsi nutfatan wa yakunu gadan jifatan.
La ilaha illallah.
Ya ce daga a cikin Nahjul Balaga kenan, daga cikin hikimomi ƙanana, wato hikima ta 126, a wasu bugun na wasu Nahjul Balaga ɗin 119. Da yake wasu hikimomin lokacin za ga ko dai babu su, wasu kuma akan haɗe su su zama abin nan. To akwai bambancin bugu. To sai ya zamanto ana samun bambanci wani lokacin daga bugu zuwa bugu. Yake cewa ina mamaki ga wanda yake yin girman kai, wanda jiya nutufa ne, wato da kafin a halicce shi, kafin ya zo duniya, nutufa ne shi, wanda dai muka yi bayanin ta yanzu menene nutufa. Sannan kuma gobe zai zama gawa, gangar jiki babu rai.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Shikenan an tafi.
Abin ne a ƙasa.
Tsutsa ta cinye.
Tsutsa ta ci, ya zama ƙasa.
Ya zagonye, ya
Ƙashin matin yana nan shi ma a hankali a hankali shi ma ya rugurguje ya tafi.
Ya rugurguje.
Malam Mustapha.
La ilaha illallah. Kaga dai ya koma kamar yadda babu shi da aka samar da shi, yanzu kuma ya ƙara koma babu shi gaba ɗaya.
Da babu shi eh mana, sosai kuwa, Wala Allah za mu iya fahimtar wannan ma'ana ɗin ta wannan aya ɗin da take cewa kama bada'akum ta'udun.
Ta'udun.
Ka gani?
Haka ne.
Kamar yadda Allah ya fare ku da ƙasa ce kuka zo kuka zama nutufa, kuka zama mutum, kuka mutu kuka zama jifa, kuka tafi aka diddige, aka sake komawa ƙasa, shikenan.
Allahu akbar. Kuka diddige, La ilaha illallah.
Ka gani? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum Taratan ukhra.
wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Daga ita muka halicce ku, kuma cikinta za mu maishe ku, sannan kuma daga cikinta ne dai za mu sake fito da ku a wani lokaci din daban. A gani, a ƙiyama kenan. Sannan yake cewa malibni adama, amirul mu'minin kenan, amirul bayan. Ko?
Allahu akbar. Na'am.
Kalam, akwai mawaƙin da yake cewa kalamu aliyin kalamun ali.
Allahu akbar.
Wato maganar Ali magana ce maɗaukakiya. Wa ma qalahu al-murtada murtada.
Allah.
Duk abin da Murtada Ali ya faɗa, wato Murtada anan Ali, to kuma shi ma abin yarda ne, wato daidai ne.
Kaga yake cewa, kaga ajibtu lil mutakabbir alladhi kana bil amsi nutfatan wa yakunu gadan jifatan. Ko nan kuma ya ce malibni adama wal fakhr awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa la yarzuqu nafsahu ko la yurziqu nafsahu wala yadfa'u hatfahu.
Allahu Akbar.
Ko yake cewa me yasa ɗan adam zai ringa yin alfahari, yana jiji da kai, yana takama?
Na'am. Na'am.
Yake cewa farkon shi nutfa ne, ƙarshen shi gawa ne. Ko yake cewa baya iya azurta kanshi.
Haka.
Yanzu in Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke arzikin shi, ba shi ne yake halittar hatsi da abubuwan da ake ci ba ko?
Sosai, sosai. Shi zai je ya noma ya shuka.
To yanzu kaddara Allah ya yanke, yanzu dan adam zai iya halitta shi ne? Zai iya halitta hatsi ne?
Ina, ina.
Ko?
Indai Allah ya yanke ba zai iya ba.
To yake cewa la yurziqu nafsahu ko la yarzuqu nafsahu wala yadfa'u hatfahu, kuma ba zai iya hana mutuwar shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Yani idan mutuwar shi ta zo, to dole ne ta zo ta ɗauke shi, ba zai taɓa iya hana mutuwa ta ɗauke shi ba.
Na'am, na'am.
Ka gani? To me yasa?
Gaskiya ne.
Me yasa alfahari da jiji da kai? Yace ai kaifa yaftakhiru ibn adam wa awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa la yamliku rizqa nafsahu wa la yastati'u dafa'a mautihi fattadhkiru bi asli al-khalqi yurabbi fil insan na'am at-tawadu'a.
Na'am. Na'am.
Wato shi tuna asalin ɗan adam yana sanya shi ya ringa tawadu'u, wato yana kaskantar da kai. Haka ji mutum ya ce ka san ni wane ne? Malam Mustapha, ka san ni wane ne?
Da za ka zo ka taka ni?
Magana ma mana magana, ka san ni wane ne?
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko wala Allah kila ka san shi mutum inda ba a nan yake rayuwa ba, ba a san shi ba.
Sai kawai.
Ko ba a san shi wane ne ba.
Ƙwarai kuwa.
In ka shiga kasuwa to ka shiga kasuwa. Saboda haka in saɓani ya haɗa ku da mutum to saɓani ne, faɗa kuka yi, ko da kai sarki ne ko kai kaza ne ko kai, tunda kai yanzu a nan kasuwa ka zo, shi ma kasuwa ya zo.
Ƙwarai kuwa sosai. Sosai.
To yanzu ba za ka zo ka ce ka san ni wane ne ba, ni ne fa ma'aikaci kaza, ni ne ɗan gidan wane kaza.
Ba wanda ya san ka to a nan dai. Ba wanda ya san.
A nan ka zo ne inda ba a san ka ba, shikenan ka ɗau dokokin wannan abun. Ko ana cewa maniltazama bi shay'in iltazama bi lawazimi.
Bilawazimi.
Duk wanda ya lizimtu ya sa kanshi wani abu, to ya lizimci abubuwan da wannan abun yake tare da.
Haka ne.
Misali yanzu ka shiga mota za ka tuƙa, to ai kaga sai ka lazimci dokokin tuƙa mota.
Sosai kuwa.
In iyo za ka shiga ruwa ka yi, yana da ƙa'ido da dokoki.
Yana da ƙa'ida. Dole sai ka bi wannan ƙa'idar sosai.
Yawa, ba za ka je ka ɗabbaka ƙa'idojin ƙwallon ƙafa a cikin iyo ba, kaga sai mutum ya nutse, ko ba haka ba?
Ina ba zai yiwu ba. Sosai ƙwarai kuwa ƙwarai.
Ka gani? To haka duk inda ka shiga kai ɗan adam, to ka zama ɗan gurin.
Haka ne.
In kasuwa ka shiga, to yanzu kai ka shiga kasuwa.
Kawai zama ɗan kasuwa kawai.
Ɗan kasuwa ka za ka saya ne ko za ka saida ne.
Ka zo siyayya za ka abun.
In ka haɗu da wani rashin saɓani ko rashin fahimta ya haɗa ku, shikenan ka yi abinka ka wuce, ƙila ma ka ba shi haƙuri ka ƙasƙantar da kanka.
Ka wuce sosai. Ƙwarai kuwa sosai, sosai.
Amma ka nuna masa cewa kai wane ne kai. To duk wannan shine amfanin da Allah yake gaya mana cewa min nutfatin khalaqnal insana inna khalaqnal insana min nutfatin.
Na'am.
Ko da kuma waɗannan ruwayoyi ko kuma waɗannan hikimomi na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda yake sawa mu tuna kanmu cewa mu menene mu.
Alayhi salam.
Sannan daga Imam Baqir alaihi salam yake cewa shi ma ajaban, kaga wancan ya ce mali ibn adama, shi ma nan ya ce ajaban lil mukhtalil fakhur.
Alayhi salam.
Ko
Na'am.
innama khuliqa min nutfatin thumma ya'udu jifatan wa huwa fi ma bayna dhalika la yadri ma yusna'u bihi. A gani yake cewa abun mamaki ga mai ɗagawa da girman kai.
Na'am.
Yake cewa shi ma an halicce shi daga nutfa zai koma wato gawa. Yake cewa a ƙarin da za mu samu a nan shine yake cewa shi kuma a tsakanin kasancewar shi jifa ɗin, a nutfa da jifa, wato rayuwar shi tsakanin farkonta da ƙarshenta bai sanya za a yi da shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko zai yi rashin lafiya ne, Za a azurta shi ne? Za a talauta shi ne? Babu abin da ya sani.
Bai san komai ba na
Bai san komi ba. Yanzu kawai mi ya sani? Abin da ya wuce jiya. Jiya alhamdulillah lafiya ta galau, yanzu ma alhamdulillah lafiya ta galau, amma gobe in an jima, bayan yawwa
Amma nan gaba, ko awa ɗaya gaba, ko kuma minti 5 gaba ma bai san abin da zai faru ba.
Ka gani? To kaga anan shine yace, yake cewa huwa fi ma baina zalika la yadri ma yusna'u bihi, bai sani ba me za a yi. Ka gani? Kuna tare da mutum yanzu, za a zo a ce jiya jiyan nan fa aka yi sallama da shi, aka kwanta da shi. Ka gani?
Amma yanzu an waye gari babu shi.
an waye Gari babu shi, Malam Mustapha.
Ko kuma an canja masa halitta.
Ko an canja shi, ko ya kama rashin lafiya.
Sosai, ƙwarai.
Ka gani? To wannan duk shine wanda Allah subhanahu wata'ala yake tuna, kuma kowa yana da zuciya da Allah subhanahu wata'ala yake tunasar da shi kai tsaye, Malam Mustapha.
Allahu akbar.
Misali, dan adam ne zai zo zai aikata ba daidai ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wata zuciyar ta ce min kaza. Ka gani? Wannan ba wasa bane ba.
Gaskiya ne.
Za ga zai cuci wani, sai zuciya ta ce masa ya yi cuta, wata kuma sai ta zo ta ce masa a'a, wallahi kada kai Kada kai.
Kada ka yi. Kakka yi, babu kyau. Ƙwarai kuwa.
Ka gani? To wannan ba abu ne na wasa ba, abu ne na tazkir, wato tunatarwa da Allah yake sanya wa ɗan adam, ya halicce shi da wannan, da abin da yake ba daidai bane ba, to yana da wasu abubuwa munabbihat
Allahu akbar. wanda za su nuna masa cewar wannan fa ba daidai bane.
Wannan ba daidai bane ba.
Ƙwarai kuwa.
Bai kamata in yi wa da sauransu. Ka gani?
Ne.
To kaga wannan abin da muka samu kenan daga cikin ita ma wannan ruwaya daga Muhammad, Imam Imam Muhammad Baqir alayhi salam, daga Imam Baqir, na'am.
Imam Ali alayhi salam. Imam Baqir alayhi salam. Na'am.
Ka gani? To wannan shine ma'anoni na wato ainihin nutfa da kuma wasu 'yan darussa da zamu iya ɗauka daga ciki, musamman wannan nukuta ɗin guda biyu ta tuna halitta Allah subhanahu wa ta'ala da hikimarta da abubuwanta na mamaki, da kuma wato ainihin nukuta ta biyu wadda take nuna cewa ɗan adam ya ringa tuna asalin shi domin ya zamanta cewa ya zama yana da tawadu'u da kaskantar da kai.
Gaskiya ne.
To wannan kenan, Malam Mustapha, dangane da ita wannan kalma ta nutfa.
Na'am, akramakallah. Nutfa ɗin.
To sai mu zo amshajin, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi.
Nabtalihi.
To me amshaj?
Gaskiya ne.
Amshaj. To da yawa kalmar nutfa ta zo.
Na muna da minti 4 haka sosai gaba ɗaya.
To yayi kyau.
Haka ne.
Kalmar nutfa ta zo da yawa a Ƙur'ani kamar yadda muka karanto ɗazu guri 12.
Sosai.
To amma inda aka haɗa ta kaɗai da wannan kalma ta amshaj, to iya nan ne kawai wannan, iya wannan aya ɗin. Amsha ya zamanto cewa nutfatin amshajin Aka haɗa su wuri guda, ya zamanto amshaj sifa ce ta nutfa.
Amshajin. Suka zama kalma ɗaya. Ta nutfa.
Ko?
Haka.
To amshaj, wasu sun ce jam'u mashij, wato mufradin shi ƙwaya ɗaya shine mashij, amshaj kuma jam'i ne.
Jam'i ne, na'am.
Duk da shi Zamakhshari ya yi saɓani da wannan. Me yasa? Ya ce wannan ita wannan ce mufradi ce.
Shi Amshaj ɗin.
Ita amshaj ɗin. Kaga mu anan a ƙa'ida mun ce jam'i ce, mufradinta mashij, amma ya ce shi amshaj ɗin mufradi ce.
Na'am, shi a wajen Zamakhshari.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, za mu ji me dalili.
Haka ne.
Duk da malamai ba su goya mai baya a nan ba, wato da yawa sun saba masa cewa kamar dai ra'ayin shi ne. Menene mashij ɗin nan? In aka ce amshaj ana nufin makhlut wal mamzuj, abin da aka hada wuri guda. Aka ga mun faɗa dama cewa ita nutfa amshaj wadda aka haɗa ta aka cakuɗa ta da wani.
Aka cakuɗa ba, sosai, ƙwarai.
Ko dai a ma'anar da misali, ko kuma a ma'ana ta mahangar cewa ruwan namiji da ruwan mace. Amma ko kuma nutfa Wadda take cikin ruwan namiji da kuma ƙwai wanda yake cikin ruwan mace, ko kuma ƙwai wanda yake cikin mace.
Ruwan mace sosai.
Inda misali masu ma'abuta fanni ɗin kaga suna magana akan cewa nutufa ita ce take zuwa ta iske shi ƙwai ɗin.
Haka ne. Haka ne. Ƙwai ɗin, sosai.
To duk dai muna ta ƙoƙarin ya zamanto cewa iya abin da za mu iya faɗa.
Iya abin da muka sani ne misali Ƙwarai kuwa.
In an shiga ba fannin mu ba sai muna yi muna ɗan cizawa muna busawa yawa.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Kada mu je mu faɗa abin da ba shine ilmi ba.
Haka ne.
To za mu faɗi iya abin da zai taimakawa fassarawa ita wannan aya ɗin.
Na'am.
To shine makhlut ɗin. Ko? To a nan sai zama mashij ko kuma amshaj sifa ce ta nutfa.
Haka ne.
Na khalaqnal insana min nutfatin Amshajin.
Amshajin.
To a nan tambaya za ta zo, Malam Mustapha.
Na'am.
Shi yasa muka kawo ra'ayin Zamakhshari da ya ce A mufradi ne.
Sosai. Haka ne.
Ka san ka'idoji, Malam Mustapha, na sifa da mausuf ko? Idan aka ce wannan sifa ce, to afuwan, in aka ce wannan mausuf ne kamar nutfa ko? Kamar nutfa, in aka ce ita ce a nan mausuf, to a ƙa'ida sifarta ya kamata in mufrada ce, to wasfin ma ya zama mufradi.
Haka ne.
Kaga a nan shi yasa shi wancan ya guje ya ce amshajin mufradi ne. Shi kuma a nan tambaya da za ta zo a nan, ya aka yi sifa ta zama jam'i, shi kuma mausuf ya zama mufradi?
To kaji.
Tunda a ƙa'ida in sifa mufrada ce, in mausuf mufradi ne, to sifa ma mufrada ce.
Gaskiya ne sosai.
Ko wanda suke ɗaliban adabiyat kaga sun san wannan cewa ɓangaren nahawu, cewa in aka ce sifa, to mausuf mufradi ne, to sifar shi ma mufrada ce.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Duk da a wasu guraren, kawan misali wajen siffanta abu wanda yake wani lokacin za ka ga shi jam'i ne ko? Kamar mu ce abu marar rai ko kuma marar hankali, misali shajarat ko ashjar. To menene siffarta? Misali mu ce muthmirat ko?
Haka.
To a nan kaga suna cewa ja'iz ne a ce muthmira, ita tsakanin sifa da mausuf din ana iya samu abin nan.
Haka.
Ala ayi hal dai a nan shine ya aka yi sifa ta zama jam'i, mausuf ya zama mufradi. To in aka ɗauki ra'ayin Malam Zamakhshari da yake cewa
Amshajin.
Yawa, amshajin mufradi ne, to kaga a nan shi wannan iskalin baya da shi.
Haka.
Dama shi bai ɗauke ta a matsayin jam'i ba, balantana wannan iskalin ya zo. Amma akan maganar haɗa cewa jam'i ne, to a nan sai a ce almuradu bin nutfa jinsiha, jinsin nutfa.
Yawwa.
Ka gani?
Na'am.
Yawwa, kaga a nan cewa amshajin, nutfatin amshajin.
Haka.
Nutfa mufradi, amshaji yana nufin jinsin amshaj ɗin.
Amshaj.
Eh.
Na'am.
Ba wai jam'inta ba. To wannan kenan. Shi ma kaga matsalar a batun menene jinsi din wannan, shi ma dai doguwar magana ce.
Gaskiya ne.
Ala hal dai sai ya zamanto wannan iskalin ba zai zo ba.
To ana nuna mun lokacin yayi gaba ɗaya.
To shikenan, insha Allah malam. Bi iznillahi wannan za mu ci gaba Da shi maganar menene ikhtilaf ɗin da aka ce amshajin ɗin, abu da aka cakuɗa, to me cakuɗa wa me da sauransu.
Insha Allah. Gaskiya ne.
A zama na gaban Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Na'am. To insha Allah, muna godiya sosai.
Madalla.
Allah saka da alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya.
To amin ya Allah.
To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin ya ƙayatar da ku, inda a nan ne za mu ban kwana. A madadin Sheikh Anas Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.